نحمده تعالى ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه البررة الكرام ومن سلك مسلكهم وانتهج نهجهم إلى يوم الدين، وبعد. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna jaddada godiyarmu ga Allah maɗaukin sarki mai kowa mai komai, wanda ya ba mu haɗuwa a wannan lokaci domin mu soma karatu da yardan Allah subhanahu wa ta'ala a cikin babban littafin nan, Kitabu Tauhid, na babban malaminmu Muhammad ibn Abdul Wahab rahimahullahu ta'ala. Kuma wannan littafin da za mu karanta, za mu karanta ne tare da sharhin babban malami Abdulmalik ibn Qasim, wanda ya sharhi mai sauƙi ya sa masa suna Asharhu Al-Muyassar. Fatanmu Ubangiji Allah madaukin sarki ya datar da mu, ya sa mu ƙaru da wannan littafi, innahu waliyu zalika wal qadiru alai. Suna wannan littafin shine Kitabut Tauhid, kuma wanda ya littafin shine Al-Mujaddidul Akbar Sheikhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahab ibn Sulaiman ibn Ali At-Taimi. Babban malamin musulunci ne, mujaddidi, wanda ya zo ya jaddada wannan addini a ƙarni na 12. Wannan malami ya bayyana ne cikin Jaziratul Arab, a ƙasar da ake kiranta Najd, a lokacin da duniya ta gurɓace, shirka ta mamaye duniya, musamman kuma garinsa. Bautan kabari bai zanto komai a gurin mutane ba. Allah madaukin sarki sai ya tada wannan bawan Allah domin ya zo ya kakkaɓe mutane daga shirka, ya kakkaɓe bidi'o'i daga addini, domin a yi addini tsantsa ga Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai, babu abokin tarayya. Babu shakka wannan malami ya yi gwagwarmaya sosai, kuma shi ya sa yawancin littattafansa a cikin tauhidi ne da yaƙi da bid'a da shirka. Kamar misali littafinsa Al'usulu Sitta, kamar misalin littafinsa Al'usulu Thalatha, da littafinsa Fada'ilul Islam, da dai irin wannan littafin da za mu karanta yanzu, Kitabu Tauhid. Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta masa, ya yafe masa kurakuransa, mu kuma Allah ya samu ƙaru da wannan littafin da za mu karanta insha Allah ta'ala. Suna littafin Kitabu Tauhid. Malami mai sharhi akan wannan littafi da ya tashi sharhin Kitabu Tauhid, sai da ya bayyana aqsaman tauhid al-thalatha. Yace tauhidi ya kasu ne kashi uku. Tauhidi dai shine kaɗai ta Allah da bauta. Daga wahada yuwahhidu tauhidan, ya kaɗaita, yana kaɗaitawa, kaɗaitawa, unification. Wannan shine tauhidi. Kuma a duk lokacin da aka ce tauhidi, ana nuni ne zuwa ga kaɗaita Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala da bauta. Wannan malami a sharhinsa sai ya fara kasa tauhidi kashi uku. Ya ce akwai tauhidul rububiyya, akwai tauhidul uluhiyya, akwai tauhidul asma was sifat. Tauhidul rububiyya, kaɗaita Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala da halitta. Allah maɗaukin sarki shi ya halicci sammai, ya halicci ƙasai, ya halicci taurari, ya halicci rana da wata, tsaunuka, duwatsu, teku, itatuwa, mutane, aljanu, duk wani abin da yake samamme ne halitta ce ta Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala, babu mai tantama akan haka. Wannan shine tauhid ar-rububiyya. Kenan babu mutumin da zai zo ya daki ƙirji ya ce sama tasa ce, ko wannan doron ƙasa da muke kai nasa ne, ko kuma a'a, shi ya halicci mutane ko shi ya halicci aljanu. Duk duniya, da musulmi da wanda ba musulmi ba, sun yarda cewar Ubangiji Allah Subhanahu wa Ta'ala shi kaɗai ya keɓanta da dukkan halittun duniya baki ɗaya. Kashi na biyu, tauhidul uluhiyya. Ya ce tauhidul uluhiyya shine kaɗaita Allah madaukin sarki da bauta. Kuma wannan mataki na biyu na kaɗaita Allah da bauta sanadi ne na matakin farko. Ka yarda Allah shine mai duniya, shine mai halitta, to shi kenan, bauta ta masa shi kaɗai. Saboda haka tauhidul uluhiyya dalili ne ko natija ce ta tauhid ar-rububiyya. To nan ne manzanni suka ja daga da mabiyansu. Manzanni da Allah maɗaukin sarki ya turo da su ba su sha wuya ba wajen gamsar da mutane cewar Allah shine mahaliccin sammai da ƙasai da duwatsu da komai, shi ke ci da su, shi ke kashewa, shi ke rayawa. Ba su samu damuwa da wannan tauhidin ba. Hasali ma Ƙuraishawa mushrikai, Allah madaukin sarki ya ce sun yarda da wannan tauhidi. Wa idza rakibu fil fulki, idan suka hau kwale-kwale ko jirgin ruwa, sai iska ta yi wasa da hankalinsu akan ruwa, akan teku, suka kiɗime, suka kaɗu, sai su koma ga Allah. Da'awu Allah mukhlisina lahu din, sai su koma ga Allah suna roƙon shi ya kuɓutar da su daga wannan bala'i. Amma idan Allah madaukin sarki ya kuɓutar da su, suka dawo doron ƙasa, suka koma gidaddajinsu, idza hum yushrikun, sai ka tarar da su kuma suna sanya wa Allah kishi wajen bauta. Wannan kuma shi ke nuna wautan mai bautan wani Allah. Ka yarda shi halicce ka, shi ke baka ci da sha da rayuwa da lafiya, kuma sai ka je ka bautatawa wani. Kuma shi yasa Allah madaukin sarki ya kafa hujjoji da dama cikin Alkur'ani da wannan tauhidu ar-rububiyya akan tauhidul uluhiyya. Am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun. An halicce su ne daga babu komai, ko su suka yi halittar? Qul ara'aytum ma tad'una min dunillah. Ka ce ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa'annan ababen da mushrikai suke bautatawa koma bayan Allah, aruni madha khalaqu min al-ard. Allah ya ce su nuna min menene suka halitta a doron ƙasa. Am lahum shirkun fi samawat, ko suna da wata gudunmawa mai tsoka mai gwaɓi a wajen halittar samai? Allah ya ce ituni bi kitabin min qabli hadha, ku zo mun da littafi gabanin wannan Alkur'ani da yake nuna cewar akwai wani halitta wanda yake da hannu, wanda yake gudunmawa wajen halittar samai, wanda yake babu. Kuma Allah ya nuna gazawan duniya baki ɗaya, cewar idan mushrikai, ya ayyuhan nas, ya ku mutane, duriba mathalun fastami'u la, an buga misali, ku kasa kunne ku ji. Innal ladhina tad'una min dunillah, wa'anda kuke roƙo kuke bautatawa koma baya Allah, lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u la, ko da sun haɗe baki ɗaya, sun yi yunƙuri, sun haɗu su halicci ƙuda, ba su isa su halicci ƙuda ba. Yanzu duk teknolojin America baki ɗaya da duk duniya, yanzu idan ka kallafa musu irin wannan ƙudar da muke da ita, ba electronic ƙuda ba, su halitta maka, wallahi tallahi babu wanda ya isa halitta. Wannan bai ishe mu aya ba? Wa in yaslubhum adh-dhubabu shay'an la yastanqidhuhu min. Idan kuma ƙudan zai zo ya ci wani abu daga abincinsu ko ya sace wani abu daga abincinsu, ba zai sa su kwato wannan abu ma, domin shi ita ƙuda tana cinyewa abin yana bin dukkan jikin baki ɗaya, yadda science ya tabbatar. Ta saboda haka tauhidul uluhiyya natija ce ta tauhid ar-rububiyya, kaɗai ta Allah Subhanahu wa Ta'ala da bauta.
Wanda malam ya tsawaita bayani akan menene mabautar, menene bauta. Al'ibadatu ismun jami'un li kulli ma yuhibbuhu Allah wa yardah min al-aqwali wal a'mali adh-dhahirati minha wal batina. Ce bauta suna ce wacce ta tattaro dukkan abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala yake so yake ƙauna, daga cikin maganganu, daga cikin ayyuka na sarari da na ɓoye, su ne ibada. So da yawa idan aka ce ibada, to sai ka hango cikin birnin kwakwalwarka cewar ga wani mutum nan ya ɗauko buta, ya ɗebi ruwa, ya yi alola, zai yi sallah. Wannan ita ce ibada. Ibada ma'anarta ta fi wannan faɗi. Shi yasa Allah maɗaukin sarki yake cewa: "Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Ka ce da su, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inna salati, lallai sallata, wa nusuki, lallai yankata, wa mahyaya, lallai dukkan rayuwata, wa mamati, har zuwa mutuwata, lillahi rabbil alamin, dukkansu ga Allah subhanahu wa ta'ala ubangijin talikai suke. Ma'ana duk wannan ibadu ne. In za ka yanka ibada ce, in za ka roƙi wani abu ibada ne. Ta saboda haka wannan ita ce ibada. Wannan ibadar ake so a tabbatarwa Allah maɗaukin sarki shi kaɗai, kar a haɗa shi da kowa. Me yasa yake da matuƙar mahimmanci a bayyana wa mutane wannan tauhidi? Sabida ta yi mutum yana zaton shi musulmi ne, ya yi ta salloli guda biyar, ya yi ta azumi, ya yi aikin haji, ya yi dukkan abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala yake buƙata, ya sada zumunci, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, ya tara bauta da yawa, amma kuma akwai wata shirkar da yake yi da take ruguza ma aiki, shi bai santa ba. Sai ya taho gobe kiyama tsammanin zai tarar da ladan ayyukansa, sai ya je ya tarar da fayau, babu komai. Allah ya ce: "Wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an manthura." Lallai sai mu tattaro dukkan ayyukan da suka yi, mu hure su kamar toka, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Me yasa? Domin wani shirka ya shiga cikin aikin. Akan kuda, akan kuda wani ya shiga wuta. An ce ya gabatar da wani abu ga kuda kawai, sai aikata, sai ya shiga wuta. Da saboda haka yake da matuƙar muhimmanci, kamar yadda wannan babban malami Muhammad ibn Abdul Wahab ya jaddada tauhidi a zamaninsa, ya yi rugu-rugu da shirka a zamaninsa, to dukkan malaman addinin musulunci a wannan zamani, a wannan karni, ya zama wajibi a bayyana wa mutane abin da yake tauhidi, abin da yake shine kaɗe ta Allah subhanahu wa ta'ala da bauta, domin kar wata shirka ko ƙarama ko babba ta shiga cikin ayyukan ka ta ruguza maka ayyuka, ka je gobe kiyama ka tarar da babu. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Wannan shine kashi na biyu. Kashi na uku daga cikin tauhidi, malam ya ce shine tauhidul asma was sifat. Tauhidul asma was sifat, kaɗe ta Allah maɗaukin sarki da sunayensa ko cikin sunayensa, da kaɗaita shi kuma cikin siffofinsa. Allah maɗaukin sarki yana da sunaye, yana da siffofi. Sunayen Allah subhanahu wa ta'ala nawa? Babu adadi. Sau da yawa mutane sukan zaci sunayen Allah subhanahu wa ta'ala 99 ne. Haba, Allah madauki sarki ya fi ƙarfin haka. Zaki kawai, zaki kawai, wanda yake ɗaya ne daga cikin halittun Allah subhanahu wa ta'ala, domin ƙarfinsa da kwarjininsa mu a gurinmu, a harshen Larabci yana da sunaye sun kusan 100, sun kusan 100. Shine asadun, shine hizabrun, shine darghamun, shine kaswaratun, shine Usama, ga sunan dai da yawa, shine Allaith. Duk sunayen zaki ne. To Allah madaukin sarki mai duniya baki ɗaya, ka ce sunayen shi 99, wannan bai yi daidai ba. Babu shakka Akwai hadithin Abu Huraira radiyallahu anhu a cikin Sahihul Bukhari, inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Inna lillahi ta'ala 99 isman, man ahsaha dakhala aljanna." Lallai Allah maɗaukakin sarki iya da waɗansu sunaye guda 99, iya da waɗansu sunaye guda 99. Don mutumin da ya iya binciko su, ya tattaro su daga Alkur'ani da Sunna, ya haddace su, ya fahimce su, ya yi aiki da su, zai shiga aljanna. Malamai masana ilimin tauhidi suka ce wannan bai nuna cewa Allah madaukin sarki sunayensa sun taƙaita a 99 ba. A'a, waɗansu ne 99, in ka iya sanin su to ga ladansu. Amma bai nuna cewa Allah madaukin sarki bai da wasu sunayen. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya tashi yana sallah da daddare, iya daga cikin addu'o'insa iya cewa: "Allahumma inni abduk, Ibnu abdik, Ibnu amatik, nasiyati biyadik, madin fiya hukmuk, adlun fiya qada'uk, as'aluka bikulli ismin huwa lak, sammaita bihi nafsak, aw anzaltahu fi kitabik, aw allamtahu ahadan min khalqik, aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaibi indak, an taj'ala al-Qur'an al-azim rabi'a qalbi," zuwa ƙarshen addu'ar. Mahallu shahid shine yakan yi addu'a da daddare yana cewa: "As'aluka bi kulli ismin huwa lak, ya Allah, ina roƙonka da dukkan sunayen da suke naka ne, sammaita bihi nafsak, wanda ka sanya wa kanka, aw anzaltahu fi kitabik, ko ka saukar cikin littafinka a cikin Qur'ani ko Sunna, wanda shine kawai wanda mu muke iya sani. Abin da ya zo ta hanyar Alqur'ani da Sunna shine kawai za mu iya ganewa. Aw allamtahu ahadan min khalqik, ko kuma ka sanar da wani bawan Allah, masoyinka, waliyinka, wannan sunar yana samun biyan buƙata da ita, baka sanar da kowa ba sai shi. Kaga wannan suna mu ba mu sani ba. Aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaib indak, ko kuma ka keɓantu da wannan sunan naka a cikin iliminka na gaibu wanda mu ba mu sani ba, baka sanar da manzannanka ba, baka sanar da bayinka ba, baka saukar da shi a cikin littafinka ba. Haga babu yadda za a yi mu san da wannan suna. Kenan sunayen Allah subhanahu wa ta'ala sun fi dubu, sun fi miliyan, sun fi biliyan. Allah ya ce: "Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha." Lalle Allah madawakin sarki iya da sunaye kyawawa, ku roƙe su da su. Ta wani ɓangaren kuma akwai siffofinsa. Malaman suka ce ana samun siffofi sau tarin yawa daga cikin sunayen. Yanzu idan na ce Ar-Rahman, mai yawan rahma, wannan suna ne. Ar-Rahman suna ne. Qul ud'u Allah aw ud'u Ar-Rahman, ayyamma tad'u falahu al-asma'ul husna. Ar-Rahman sunan Allah ne. To ina sifa a nan? Sifa ita ce Ar-Rahma. Wannan rahamar da take cikin sunan Ar-Rahman ita ce siffa ta Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala. Idan ka ce Al-Aliyu suna ne, a ciki akwai Al'uluwu. To saboda haka dukkan sunayen baki ɗaya haka za ka yi ishtiƙaƙin daga cikin kowane suna ka samu siffa. To imani da ko kuma kaɗaita Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala da sunayensa da siffofinsa abu ne wanda ya zo cikin Alƙur'ani mai girma da sunnonin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Abu ne wanda magabata tun daga kan sahabbai har zuwa kan magabata na ƙwarai suka baiwa muhimmanci, domin tasiri da suke da su a rayuwar ɗan adam, musamman shi musulmi. To amma daga ƙarshe-ƙarshe, musamman a ƙarshen ƙarni na biyu har zuwa cikin ƙarni na uku, to sai aka fara samun damuwa a cikin sunayen Allah da siffofinsa.
Jama'a ta farko da ta fito ta kawo bid'a cikin sunayen Allah da siffofin Allah su ne mutanen da ake kiransu Jahamiyya, wanda suke mabiya ne na wani mutumin da ake ce masa Jaham ibn Safwan. Wannan mutumin a mazhabar da ya kafa ta Jahamiyya, su ba su yarda da sunayen Allah baki ɗaya ba, ba su yarda da siffofin Allah baki ɗaya ba. So a gurinsu Allah bai da suna, bai da siffa. In ka ce musu me yasa kuke korewa Allah sunaye da siffofi, sai su ce maka ai mutum ma yana da suna kuma mutum yana da siffa. Saboda haka idan ka tabbatar wa Allah madaukakin sarki sunaye da siffofi, kana kamanta shi ne da mutane, kuma kamanta Allah da mutane bai dace ba. So a gurinsu mashirka ne. Da wannan suka ɓata, suka ɓatar da bayan Allah da yawa, wanda inkarin ɗaya daga cikin sunayen Allah da gangan bayan kasan hujja a kai kusan kafirci ne a gurin malaman musulunci. Kafirci ne a wajen malaman musulunci, kuma shi yasa yake da haɗari. Kuma wannan mazhabar tasu lazimanta shine shirka ɗin. Lazimin wannan mazhabar, kamar yadda Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala yake cewa a cikin littafinsa As-Sawa'iq al-Mursala ala al-Jahmiyyah wal Mu'attila. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yake ba da misali cewa mutum ne sai ya zo gidanka, sai ya zo ya sami ka, ya ce ina da icen dabino a gidana, ina da icen dabino a gidana. Sai ka tambaye shi ka ce wannan icen dabino iya da 'ya'ya? Sai ce a'a, ba 'ya'ya. Iya da jijiya? Ya ce a'a, bai da jijiya. Iya da rassa? Zai ce a'a, bai da rassa. Iya da tushe? A'a, bai da tushe. Iya da ganyayyaki? A'a, bai da su. Wannan mutum yana da icen dabino a gidansa? Ya kore abin da ya tabbatar. To hakan nan idan mutum ya ce Allah maɗaukin sarki yana nan amma bai da siffofi, bai da sunaye, to na mutumin kama ya tabbatar cewa Allah subhanahu ta'ala baya existing ne, baya duniya, baya, wato ainihin baya rayi, bai samuwa. To a wani ɓangaren kuma an sami wani group da suka fito sunansu Al-Mu'tazila, waɗanda suke bin wani mutumin da ake kiransa Wasil ibn Ata al-Mu'tazili, ɗaya daga cikin almajiran Abul Hassan al-Ash'ari. Shi kuma a mazhabarsa Allah yana da sunaye amma bai yarda da siffofi ko ɗaya ba. Haka shi ma iya daidai da wa'yancan. Sannan kuma aka zo aka samu mutane Ash'ariya, wanda su suna tabbatar da wa'ansu siffofi ne kawai guda bakwai. Sun yarda da sunaye duka, sun yarda da siffofi duka, amma banda wa'ansu siffofi guda bakwai. Ta saboda haka tabbatarwa Allah subhanahu ta'ala abin da ya tabbatarwa kansa ba tare da korewa ba, ba tare da canza ma'anar ba, ba tare da tawili ba, ba tare da gurɓatawa ba, wanda ya zama wajibi ga kowane musulmi. Kuma insha Allah ta'ala iya daga cikin abin da za mu zo mu karanta a cikin wannan littafi mai daraja. Da wannan za mu tsayar da darasin yau. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ɓata ya ba mu ikon ƙauracewa. Wa sallallahu ala nabiyyil karim wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وآخر دعوانا أن.